Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Rayuwar Zainab. Kallon sa Zainab ta ci gaba da yi, sannan ta fara magana a cikin shekar kuka, ta ce, "Ba komai Daddy, ita rayuwa nufi ne daga wurin Allah. Sannan na gode ma Allah da ya kasance mahaifina ya faɗa hannu na gari kafin mutuwarsa. Wallahi Daddy, babu komai, na yarda da wannan ƙaddarar tawa da Allah ya bayyana min a yanzu. Sannan na gode ma Allah da ya sa sai da dangina suka riga wannan labarin bayyana a kunnuwana. Sannan wallahi Daddy, har gobe matsayinka ba zai taɓa canjawa a idona ba da nake yi maka a matsayin mahaifina ba, domin kuwa da kai na taso kuma kai na sani, na rayu da kai da family na, ba mahaifana ba." Zainab ta faɗa ta ci gaba da kuka, wanda shi kansa Daddy ba tare da ya shirya ba ya samu bakinsa da furta cewa, "Tuni matsayina kuwa ya sauya a wurinki Zainab, domin kuwa a yanzu kina amsa sunan mata ne a wurina, ba wai ya kawai ba. Yau sati ɗaya kenan da kasancewar wannan al'amarin, domin kuwa duk wani abu da kika ga yana faruwa kawai plan ne, ni ne mijin da aka aura miki, ba yadda kika san maganar ba. Kawai na zaɓi ɓoye miki ne da kuma wasu mutanen domin kawai ya faru a cikin sauƙi. Na jima ina son ki gami da ƙaunar ki da sha'awar auren ki Zainab tsawon shekaru, wanda wannan dalilin ne yasa na dakatar da duk wani ɗa namiji da zai zo neman auren ki domin cikar burina a rayuwata, wanda daga baya idan har kika amince da ni bani da damuwa da duk abin da mutane za su faɗa, wanda hakan yasa nake ta faɗa miki cewa ki yi imani da ƙaddara da duk sauyin da kika gani a rayuwarki. A yanzu ba kowa ne mijinki ba face ni Zainab. Dan Allah kar ki guje ni ki cutar da ni. Wallahi ina son kasancewa da ke a rayuwata. Na yi abubuwa da yawa a dalilin ki. Ki yadda ki so ni Zainab, ni mijinki ne a yanzu, ki daina kallo na a matsayin uba." Daddy ya ƙarasa zancen da yaba Zainab ɗin baya da take durƙushe akan kafet. A tsaye ta miƙe sannan ta ce, "Mijina kuma Daddy? Waye mijin nawa? Kai ne mijina, mijina kuma Daddy?" Zainab ta faɗa tana salewa a ƙasa sumammiya. Cike da tashin hankali Daddy ya firgice duk ya ruɗe, ya cire babban rigarsa, ya ɗauko ruwa a firij, yana salati da tausayin Zainab ɗin yana zuba mata ruwa a jikinta, sannan ya duka ya tallafo kanta a jikinsa yana kallonta yana ci gaba da shafa mata ruwan a fuskarta, wanda har yanzu bugun zuciyarta da numfashinta bai dawo ba. Ƙoƙarin ci gaba da jijjiga ta yake akan cinyarsa yana kiran sunanta, bai ankare ba ya ji hannunsa ya kai akan dukiyar fulanin na Zainab da ƙirjin nata yake a cike fam. Masha Allah, duk inda mace take kaiwa Zainab ta amsa, wanda gashi Daddy ba da sani ba hannunsa ya taɓa ƙirjin nata, amma shi ma sai da bugun zuciyarsa ya ɗan tsaya na wasu daƙiƙu duk da tashin hankalin da yake ciki. Wani irin tsam jikinsa ya yi masa tamkar wanda aka yi ma shoki. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kafe idonsa a ƙirjin nata yana ci gaba da yi ma fuskarta da ilahirin jikinta wani irin kallo mai wuyar fassarwa, wanda yake jin tamkar ya kama su ya riƙe a hannunsa, amma ya kasa yi duk da ya san da aurensa akan, wanda shi kaɗai ya san dalilin da yake ji a zuciyarsa, wanda gashi Zainab ɗin har zuwa yanzu bata farka ba, sannan shi kuma ya kasa sake iya ƙulla komai sai kallonta kawai yake da bata farfaɗo daga suma ba, wanda kuma ya san bai aikata haramci ba da wannan abin da ya faru, tunda ya san Zainab a matsayin mata take a gare shi. Suna a cikin wannan halin ne sha'awar Zainab duk ta dabaibaye Daddy har ya rasa a halin da suke ciki. Numfashin Zainab ɗin ya dawo da ƙarfi, da sauri Daddy ya farga ya ɗauki ruwan robar da ke hannunsa ya zuba mata ta sha. A hankali ya zame daga jikinsa sannan ta saka wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ba kuwa yadda Daddy bai yi rarrashi ba, amma Zainab ba abin da take faman yi sai kuka. Ta ƙi sauraron sa, wanda daga ƙarshe ma ta tashi a falon ta nufi cikin ɗakinta ta rufe da makulli ta ci gaba da kukanta kamar ba gobe. Daddy ya yi duk yadda zai yi amma Zainab ta ƙi yadda ta buɗe ɗakin bare har su samu damar yin wata maganar kuma. A haka tun yamma har dare har safiya Zainab bata daina yin kuka ba, ko da kuwa bacci ya fusge ta to tana farkawa da wani sabon kukan take tashi, wanda Daddy yake zaune a ƙofar ɗakin kamar wani mara gata. Ya yi magana shi ma har ya gaji, Zainab ta kasa buɗe ƙofa. Aka ya kwana a wurin akan tile, a nan ya kwana a ƙasa, sallah kawai take tashinsa, wanda shi ma har ya kai ga zubar da hawayensa. Ganin Zainab ba ta da niyyar buɗe ƙofar ne yasa Daddy ɗaukar babbar rigarsa ya ce da Inna Hasi da dama ta san komai cewa da ta je ta yi ma Zainab ɗin magana, sannan ta rarrashe ta cewa shi ya wuce domin ta buɗe ƙofar ta samu abin da za ta karya kumallo, kuma ta yi masa haƙuri, insha Allahu Rabbi ba zai sake damunta ba ko dawowarsa a nan gidan sai a lokacin da ta amsa cewa ta amince da shi domin baya son ɓacin ranta, don Allah ta yafe masa. Haka kuwa bayan Alhaji Labaram ya gama ba Inna Hasi saƙon ya fice daga cikin gidan abin ban tausayi, haƙuri ta bashi, sannan ta wuce ta sanar da Zainab ɗin cewa Alhaji ya yi tafiyarsa, sannan ta buɗe ƙofar. Ita ma haƙuri Inna Hasi ta ci gaba da bata, sannan ta koma kicin ta haɗa mata abin kari sosai. Yadda idan Zainab suka ƙanƙance suka kumbura ba ƙaramin tashin hankali za ka yi ba idan ka gani, saboda ta ɗauki wannan zancen ba da wasa ba. Tunda Alhaji Labaran ɗin ya fita motarsa ya ja, sannan ya kira wayar Alhaji Bashir ya sanar da shi duk wani abin da ya faru, cewa Zainab ta ƙi amincewa da shi. A haka dai shi ma ya bashi haƙuri, sannan ya ce ka yi haƙuri Alhaji, wannan fa ba ƙaramin al'amari ba ne, ya zama dole dama ka fuskanci wannan abin a wurinta domin ita a matsayin uba kawai take kallon ka, dole ta shiga tashin hankali da jin wannan al'amarin, kuma ka yi haƙuri tunda ka riga ka sanar da ita komai, na san tabbas idan ka bata lokaci za ta neme ka da kanta. A haka dai suka gama wayar, sannan Dadi ya ci gaba da tuƙa motar, bai ma san takamaiman inda ya nufa ba, zuciya sai bugawa take. Kwatsam sai ya ji yayi a cikin wata babbar tilerar mota. A cikin tashin hankali mutane suka fara ambaton Allah suka yi kan wannan hatsarin. A gurguje aka dinka jawo mutane, wanda wasu tun a sannan sun ce gagarin kunan, wasu kuma a cikin mawuyacin hali. A haka bayan karasowar jami'an tsaro aka ɗauki su Dadi da san baya cikin hayyacinsa zuwa asibiti, aka miƙa su a emergency. Da yawa wasu sun rasu, wasu kuma ana ta ƙoƙarin ceto ransu. Wayar Alhaji Labaram da aka samu a kusa da shi a cikin motar wani daga cikin jami'an tsaro mai suna ASP Mutallab ya ɗauka, wanda aka samu wayar bata yi komai ba kuma ba security dama a kanta. Call ɗin wayar suka shiga direct a inda suka samu sunan Alhaji Bashir a ƙarshen kiransa. Nambar tashi ya saka a kira, wanda bata wani jima ba tana ringin ba Alhaji Bashir ɗin ya ɗauka da sallama ɗauki a bakinsa. Bayan ASP Mutallab ne ya amsa, sun gama gaisawa ne yake tambayarsa cewa ya san me wannan wayar da kuwa ya amsa masa da cewa babban aminin sa kuma abokin kasuwancinsa. Lafiya kuwa? A haka dai ASP Mutallab ya sanar da shi cewa to ya samu hatsari ne, yana nan a babban asibitin da ke garin Kaduna, don haka suna buƙatar zuwansa da gaggawa. Wayar ya kashe hankalinsa a tashe, duk da ba a ce masa Alhaji Labaran ɗin ya mutu ba, bai kuma san a wani halin yake ba. A haka dai shi ma ya shirya nan take, sannan ya sanar da su Farida da Alhaji Sani suka kamo hanyar su ta zuwa Kaduna. Tare da asibitin suka wuce, wanda yake ita Zainab ɗin ma san bata san abin da ke faruwa ba. Sosai Dadi ya ji rauni a wannan hatsarin, domin kuwa tiyarin motarsa ne yadda ke kirjinsa, wanda gashi har zuwa yanzu jini bai daina fita a bakinsa ba sakamakon zuciyarsa da ta bugu. Gashi ya farka amma ba wanda yake kira sai sunan Zainab, wanda wannan dalilin ne yasa Alhaji Sani ya tafi a gidan na Alhaji Labaran ɗin ya sanar da Inna Hasi da Zainab a halin da ake ciki, sannan yana buƙatar ta ta taho su tafi domin Dadi ya gane ta ko zai samu sauƙi ya daina ambaton sunanta da yake idan ya gane ta. A haka Zainab ta sake saka wani kukan tana faɗin, Dadi ka yafe ni, ka gafarce ni, wallahi na amince na kuma karɓe ka a matsayin mijina, wallahi na daina, ku yi haƙuri, wallahi zan zauna da shi. A haka dai Alhaji Sani na rarrashin Zainab ɗin suna tafiya a mota zuwa asibitin har suka ƙarasa. Da shigar su ɗakin ba abin da Dadi ke kira sai sunanta, ya sa ta matsa a kusa da shi tana kuka tana kiran ya yafe mata, wallahi ta amince za ta rayu da shi. Hannu Dadi ya miƙa ma Zainab yana ƙoƙarin ya yi mata magana, amma sai wani irin tari ya turnuƙe bakinsa sai zubar da jini yake. Da sauri aka tafi aka kira dokta ɗin da ke kula da shi mai suna Dr. Musa, ya zo ya shiga duba shi bayan da duk ya umarci cewa da kowa ya fita a ɗakin. Sosai ya shiga yin iya ƙoƙarinsa wurin Alhaji Labaran ɗin shi da nurse ɗin da ke tare da shi, amma ina tuni rai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habiba kuwa da gudu ta fito waje tana ihu tana faɗin wuta jama'a, domin kuwa wata fitinanniyar gobara da kawai suka farka a cikin bacci suka ga ta ɓarke a gidansu kusan misalin ƙarfe 4 na asuba. Suka ji ta turnike ɗakin da suke ciki baki ɗaya, wanda da gudu a cikin tashin hankali ta fusgi yaranta da suka zama 'yan mata duk sun isa aure, amma sai jarrabawar rashin mashinshini domin ko kare bai taɓa fita ya biyo su ba yana so ba. Da gudu da mijinta suka yi a waje suna neman taimako a wurin Allah da mutanen gari. A haka kuwa aka dinka kashe wutar, amma tamkar ba a yi ana zuba mata fetur ne, sai wani ƙara ƙaimi take, wanda a cikin ɗan lokaci ƙalilan.
Wutar ta laƙume duk cikin ilahirin gidan da dukiyar da ke cikinsa, tamkar an ƙona karmami. Kuka Habiba take tana birgima, ina ƙaddara ta riga yi fata, sannan duk wanda ya ce tukunyar ɗan uwansa ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Sannan alhaki kwikwiyo ne, don ko gashi ya biyo mai shi. Sannan tukunya mai bori ai jikinta take ɓatawa. A haka dai wutar ta cinye komai bayan kayan jikinsu, ita da mijinta da 'ya'yanta ba abin da suka fita. Sa'ar su ɗaya ma gobarar bata ci rai ba ko lafiya ba. Haka dai har garin Allah ya waye sai jaje ake zuwar ma su Habiba tana kuka, domin kuwa ba su da wata makoma a yanzu. Gashi sun saba da zaman jin daɗi da daula na tsawon lokaci, ashe abin ba mai ɗorewa ba ne, domin ko yanzu gashi sun ƙare, ba su ga tsuntsu sannan ba su ga tarko. Ba abin da Habiba ke tunani a ranta sai cewa hakkin Hamisu da matansa ne ke bin ruhi da gangar jikinta, ga musamman mugun abu da suka dinka shukawa da shirka a wurin boka Burbusu ita da Larai, wanda gashi yanzu ita a yanda rayuwar ta ƙare mata, ga dama kuɗi da gidan da suke tutiya da shi duk sun salwance. Tun daga wannan lokacin ne suka fara rayuwa mai tsanani da ƙuncin rayuwa. Don ma ita Habiba sa'ar ta ɗaya na tuba da neman gafara Allah da ta dinka yi. A haka kuwa da yake shi Allah gafurur rahim ne, maji roƙon bawa, sai abubuwa suka fara yi mata sauƙi, wanda duk da haka tana a cikin takura da talauci da kuma ƙuncin rayuwa a wasu lokutan. A gidan Alhaji Labaran kuwa mutuwa kam ga kowane ruhi da ke a doron duniya ta zama dole a rayuwa, wanda gashi mutuwa ta riski wannan bawan Allah mutumin kirki a rayuwa, domin kuwa Allah baya barin wata ruhin don wasu rayukan su ji daɗi. A cikin kwana biyun da Alhaji Labaran yayi da kwanta dama sosai, iyali da danginsa da abokanan sana'arsa da aminansa, kai har da iyalai da maƙota suka shiga ruɗu da tashin hankali. Suhaima da Sumayya da Farida sun sha kuka kamar ba gobe. Malam Almustapha da iyalansa da su Malam Hadi, Allah kaɗai ya san baƙin ciki da yadda suka ji raɗaɗin rashin Alhaji Labaran da suka yi, wanda gashi kamar wanda Allah ya sanarwa cewa zai mutu, nan take ya gaggauta yi musu kyautar gidaje ba tare da ya jinkirta ba, wanda tun da Alhaji Labaran ɗin ya rasu duk da su ake karɓar gaisuwa, wanda sai a lokacin ma ne Allah ya haɗa fuskokin su Zainab da Ummu Sulaim, wanda kana kallon su kasan suna da alaƙa ta jini sosai. Zainab ɗin ba ta da lafiya tun da Allah ya yi ma Daɗi rasuwa, domin ganin ta take ba za ta taɓa iya yafe ma kanta ba da wannan mummunan kuskuren da ta aikata, wanda da a ce wani na sanin lokacin mutuwar wani da ba ta yi ma Daɗi taurin kai ba, ta yadda da buƙatarsa kuma ya karɓi rayuwar tasu a yadda ta sauya musu ita da Daɗi, wanda ko da a ce a ranar ya nemi zai kusance ta, to da tabbas ta yadda ta kuma amince da buƙatarsa. Amma gashi a sanadiyarta ya fita ya riski ajalinsa, wanda dama ko da haka ɗin bata faru ba, tunda kwanakinsa sun ƙare a duniya tabbas ba zai ƙara shan ruwa ba. Amma jin take da ta karɓi Daɗi a ranar, to da ba lalle ya mutu ranar ba, ko kuwa ba zai mutu a waje da ɓacin rai da fushinta a zuciyarsa ba. A haka kuwa sabon matsayin Zainab ya fallasa a wurin mutane cewa ga matsayinta a wurinsa, sannan har ya aure ta a matsayin mata saboda budurwar zuciya irin tashi a yadda mutane ke haka. Hatta 'ya'yan shi da matar shi Farida suka shiga tashin hankali har guda biyu, ga jin cewa wai Daɗi Zainab ya aure, sannan ga tashin hankalin mutuwar, wannan wani irin abun kunya ne. A haka dai aka ci gaba da karɓar gaisuwa ta Alhaji Labaran ɗin da kuma tsaye gungumin mutane da ke yawo a gari, wanda wasu ba su ga illa da laifin Daɗi ba, tunda har ba shi da alaƙa da hanin aure a tsakaninsa da Zainab ɗin, wanda ta wata fuskar kuma wasu suke ganin rashin dacewar abin, wanda Suhaima da Sumayya da Farida suka ɗauki karan tsana suka ɗora ma Zainab, duk wa da sanin ba ta da masaniya ita kanta da ɗaura mata aure da aka yi da shi. A haka suka dinka ƙuntata mata, duk wa da cewa sun san magashi mai rabawa ta raba, kuma ko sau ɗaya Daɗi bai taɓa kusantar Zainab ɗin ba a matsayin matarsa. Zainab a cikin ɗakin su ta shige wanda suka bari kafin su yi aure ita da Sumayya, ba abin da take yi sai kuka, zuciyarta har ciwo take yi mata da damuwa mara misaltuwa, ba ci ba sha sai rashin lafiya da ciwon kai da take fama da shi, ga tsanar da wasu mutane suke yi mata duk da an san cewa ba ta da laifi a wannan lamarin. Ba inda take samun ɗan sauƙi face a wurin ƙawarta Najima, gashi ta kasa yafe ma kanta, duk da gani take tamkar haƙƙin Daɗi ba zai bar ta ba. Kuka take da damuwa a koda yaushe, sannan ga yawan mafarkin Daɗi ɗin da take yi, wanda da ƙyar idan Najima ma ta zo ne take ɗan tilasta mata cin abinci. Yau kimanin sati ɗaya kenan da rasuwar Alhaji Labaran, wanda yau ne ta kama ranar da Alhaji Bashir da Alhaji Sani suka yanke shawarar fallasa sirrin da Daɗi ya bar musu, domin kuwa tun a lokacin da Alhaji Labaran ɗin ya auri Zainab ya ba su wasilcin ba ta kyautar gidan da aka kai ta a garin Kaduna, sannan da wasu gidaje a garin Kano guda biyu, da kuma kuɗi kimanin miliyan 50 da mota guda biyu da kuma filaye, domin kuwa ya tabbatar cewa idan har ya riga Zainab ɗin mutuwa to ba za ta samu gadonsa ba, tana ba a matsayin 'yarsa ba, duk kuwa da kasancewar dukiyar ta mahaifinta ce, abin da za a bata zai.
Zai wuce tumunin takaba ba, wanda sai da rabo idan har Allah ya sa sun haihu da ita 'ya'yanta za su gaje shi, wanda wannan dalili ne ya sa ya yi mata wannan kyautar a ɓoye, tamkar ya san rayuwa ta zo masa a ƙarshe. A haka kuwa yadda ya faɗa su Alhaji Bashir da Alhaji Sani da yake aminai ne 'yan amana suka aiwatar. Sannan daga bisani aka harhaɗa duk wasu kamfanonuwa da gidaje da filayen Alhaji Labaram da motocin hawansa da babura aka raba su a wurin magadansa, wato matansa biyu da tumunin takabarsu da 'ya'yansa biyu, wanda kowa ya kwashe rabansa a cikinsu, wanda kuwa har a wannan lokacin su Sumayya ba su daina nuna tsanar Zainab ɗin ba, musamman da wannan kyautar da Daɗi ya yi mata, wanda gashi duk ta fi su rabo ma, ga tumunin takabar da aka bata, ga kuma wannan. Duk da kasancewar Sumayya da Suhaima na gidajen mazajen su bai saka sun bar Zainab ɗin zama lafiya ba. A koda yaushe suna yi mata saƙon tsana da ƙiyayya a tsakanin su, wanda wannan dalilin ne sa Alhaji Bashir ya mayar da Zainab ɗin a gidansa da zama, wanda dama tuni tun bayan rasuwa Alhaji Labaram ɗin ya fara kwaɗaituwa da tabbas ba wanda zai bari ya auri Zainab ɗin face ɗansa Munif, domin kuwa ya yaba da tarbiyyar yarinyar, wanda watakil har da rabon Munif ɗin ya kashe Alhaji Labaram. A haka kuwa Zainab ta ci gaba da zama a gidan nashi cike da walwala da jin daɗi, domin kuwa ba takura, kuma tana matuƙar jin daɗin zama da mahaifiyar ta Munif, wanda ita kanta ta amince da kasancewar Zainab suruka kuma ya a wurinta, domin kuwa a yadda aka yi ƙaryar cewa Munif ne mijinta a zahiri amma a baɗini da wurin ɗaurin aure ba shi ba ne, yanzu kam ta tabbata insha Allahu Rabbi Munif zai kasance a matsayin miji a wurinta, wanda kuma babban farin cikin mahaifiyarsa ɗaya kasancewa ɗanta zai fara sanin Zainab ɗin a ƴa mace, domin kuwa suna da tabbacin ko sau ɗaya Alhaji Labaran ɗin bai kusance ta ba. A haka kuwa suka ci gaba da rayuwarsu a cikin gidan jin daɗi, wanda wa har bayan dawowar Munif duk shi da miskilancinsa sai da ɗabi'un yarinyar suka burge shi, ga yadda take girmama shi da ganin mutuncinsa, tunda ta bata taɓa kiran sunan shi ga tsau ba sai dai yayana, wanda a haka da sannu a hankali har ta fara shiga ransa, wanda shi kanshi yake mamakin duk taurin kansa a ce nan take wannan yarinyar ta tafi da imaninsa, shi da ko turawa a haka suka gan shi suka bar shi ba shi da budurwa a cikin su wadda zai nuna ya taɓa soyayya da ita, saboda kuwa ko shakka baya yi yanzu ya kamu da santa, wanda yake tunanin cewa ko dan dama tun farko an yi musu ƙaryar auren ne a tsakanin su yasa a yanzu ta yi nasarar samun sa a cikin sauƙi. A haka komai ya ci gaba da bayyana a tsakanin su har iyaye suka shiga, wanda daga ɓangare ɗaya kuma Zainab suna ci gaba da zumuncin su ita da Ummu Sulaim a matsayin su na ƴan uwa, wanda hatta Amina sai da ta ɗauki Zainab a matsayin ƴa suka ci gaba da rayuwa a cikin zumunci mai daɗi, wanda shi kuma Shuraim soyayya ta yi ƙarfi a tsakanin shi da Ummu Sulaim, wanda aka shirya da shagalin bikin nasu biyu, wato Munif da amaryarsa Zainab, sai kuma Ummu Sulaim da angonta Shuraim. Amma kafin nan Malam Almustapha ya shirya musu zuwa garin na Argungun domin ganawa da dangin mahaifinsu da musamman Zainab da ita san ma bata san su ba. A haka kuwa aka saka lokaci Zainab da Munif da mahaifinsa da mahaifiyarsa, sannan Amina da mijinta Malam Hadi da kuma Ummu Sulaim, sannan Malam Almustapha da matarsa da Shuraim. A haka duk suka ɗunguma suka tafi a garin, wanda kuwa suka samu dangin na mahaifinsu suka yi murna sosai da ganin su, musamman ma Zainab da tuni aka cire rai ta mutu kamar mahaifiyarta ko ta bata. A haka Alhaji Bashir da Malam Almustapha suka shaida ma 'yan uwan na Hamisu cewa ga yarjejeniyar aure a tsakanin 'ya'yansu da nasu 'ya'yan, sannan insha Allahu Rabbi idan lokaci yayi a nan mahaifarsu tushensu za a zo a ɗora musu aure. A haka kuwa suka dinka farin ciki da juna, wanda Alhaji Bashir ya yi ma ƙanin mahaifin Hamisu kyauta mai tsoka da kuma wasu daga cikin dangin, wanda a nan ake zancen ɓatan mahaifiyar Zainab ɗin da har zuwa yanzu ba a samu ganin ta ba, ita da 'ya'yanta biyu, da kuma samun labarin rasuwar Larai da suka yi bayan ta gama yi ma kanta tonon asiri ne ta yi mummunar mutuwa mai cike da azaba, wanda aka tabbatar musu cewa da ihu da komai aka ce ta ƙarasa cikawa. A haka da ƙyar dai aka samu abokanan 'ya'yanta da suka zama 'yan iska suka yi mata sallah suka binne ta. Dama 'yan karin magana suka ce ƙarshen alewa ƙasa. Sosai hankalinsu ya tashi, amma dama ita duniya da abin da ka siya ake yi maka gyara, domin ba za ka siyi masara ba a yi maka gyara da dawa, abin dai da ka shuka duniya shi za ka girba. Wanda 'ya'yan nata suka ci gaba da shiga duniya, ita Halira ma tuni ta kamu da ciwon karewar garkuwar jiki wato HIV, wanda wasu suka fi kira da S. A haka dai bayan sun gama jimamin wannan labarin kuma suka ɗunguma zuwa wurin dangin mahaifiyar Zainab, su ma Suka ga juna, Alhaji Bashir ya yi musu kyauta su ma, sannan suka dawo gida. Bayan wata ɗaya sosai hidimar bikin Munif da Zainab ta taso, wanda shi ma a haɗe da na Shirem da amaryarsa Ummu Sulaim a garin na Argungu aka tafi ɗaurin aure. Sannan daga bisani aka shiga shagalin biki na ban mamaki, musamman auren su Alhaji Bashir da Munif ne kawai ɗansa a duniya. Sannan gashi an shirya gida da kayan more duniya a cikinsa a inda za su zauna da shi da matarsa, wanda a ɓangaren Shirem shi ma an shirya biki ba laifi, kasancewarsa ma ɗan babban malami, wanda a matsakaicin gidansa da Alhaji Labaran ya bashi kafin ya rasu suka tare, wanda har a wannan lokaci Zainab bata daina kuka ba a duk lokacin da za ta yi tunanin Daɗi. Sannan gashi ta kasa yafe ma kanta kuskuren da ta yi, amma a haka dole ta dinga ba ma zuciyarta haƙuri da rayuwar da za ta fuskanta a yanzu. A haka kuwa suka amarce da mazajensu rayuwa mai cike da farin ciki da soyayya. Bayan shekara ɗaya hidimar bikin suna ake yi a gidan Alhaji Bashir da matar ɗansa Munif ta haihu, wato Zainab, wanda Allah ya albarkaci su samun ɗa namiji, wanda Alhaji Bashir ya sa aka raɗa masa sunan Alhaji Labaran, amma suke kiran shi da Khalifa. Farin ciki kam a wurin Zainab da Munif ba a magana. A haka 'yan uwa da abokanan arziki suka taru taya su farin ciki da murna, an ci an kuma sha mai kyau, sannan an rausaya an kuma ɗauki hotuna da farin jaririn nasu mai kyau da ya ɗauko mahaifansa, wanda ba mummuna a cikin su masha Allah, wanda na hango Ummu Sulaim da tsohon cikinta da haihuwa ko yau ko gobe a farfajiyar tsakar gidan ana ɗaukar hoto, ita da Zainab mai jego da jaririn mai sunan Daɗi da suke kiransa da Khalifa. Wanda duk da wannan hidimar bikin da ake, Sumayya da Suhaima ko barka ba su zo sun yi ma Zainab ba, duk kuwa da sunan mahaifinsu da suka ci. An saka ma jaririn Farida ce kawai ta suke kira da Momi Amarya, matar Alhaji Labaran, ta zo ta yi ma Zainab ɗin barka, wanda ita ma Sumayya ɗin tuni ta haifi 'yarta mace da aka saka wa sunan mahaifiyarta da ita kuma suke kiranta da sunan Mima. Mai sauraro, a nan ne wannan littafi mai suna Rayuwar Zainab ya zo ƙarshe, da fatan za ku yi amfani da darussan da ke cikin littafin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood